بسم الله الرحمن الرحيم. لله الذي جعل ميزان العدل إلى أكف ذوي الألباب، وأرسل الرسل مبشرين ومنذرين بالصواب والعقاب، وأنزل عليهم الكتب مبينة للخطأ والصواب، وجعل الشرائع كاملة لا نقص فيها ولا عوجا. أحمده تعالى حمدا من يعلم أنه مسبب الأسباب، وأشهد بوحدانيته شهادة مخلصا في نيته غير مرتاب، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أرسله وقد سدل الكفر على وجه الإيمان الحجاب، ونصح الظلام بنور الهدى وكشف النقاب، وبين للناس ما نزل إليهم وأوضح مشكلات الكتاب، وتركهم على المحجة البيضاء لا سرب فيها ولا سرابة. وصلى الله عليه وعلى جميع الآل وكل الأصحاب وعلى التابعين لهم بإحسان إلى يوم الحشر والحساب. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ina mai jaddada godiya da kalmomi da suka gabata zuwa ga Ubangiji Subhanahu wa ta'ala, tare da isar da gaisuwa da addu'a da fatan alkhairi ga farin jakada sallallahu alaihi wa alihi wasallam, shi da iyalan gidansa da sahabbansa da ma dukkan waɗanda suka yi koyi da shi har zuwa ranar sakayya, Allah ya samu ciki. Ya ‘yan uwa, kamar da kuka sani, yau yammaci ne na Lahadi, daidai da wa'annan sawayi na yanzu na wannan yammaci na Lahadi, Litinin, afwan, Litinin 14 ko ga watan Shawwal, wanda ya daidai da shekara ta 1446 bayan hijirar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Ai zulkada ko? Ai har ya fita ma. Wallah. Ita afwan. 14 ga watan Zulqa'ada, wanda ya daidai shekara ta 1446 bayan hijirar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam daga barin Makka zuwa Madina. Allah ya sake ara mu da lokaci, muka sake ganin huskokinmu a daidai da wannan sa'a ta yanzu a farfajiyar wannan masallaci na Masjid Duyufur Rahman a nan garin Mina, wanda kuma muke karanta ɗaya daga cikin littattafan magabatanmu na gari. Shine littafin da mawallafin shine Ta'aliful Imam Abi Muhammad Abdullahi ibn Muslim ibn Qutayba rahimahullah. Malamin da an haife sa ne a shekara ta 267 aka haife shi. Kenan a yau ya bar duniya a yau yana da shekara 1180. Allah ta'ala ya ji kanshi. Allah ya gafarta mu wa'annan magabatan mu na gari, kuma Allah ya ba mu ikon koyi da su. A idan yan uwa ba su manta ba, gabar da muke dirasa a kanta shine dalilai wa'inda suka janyo saɓani tun daga kasan farko da na biyu da na uku, shine at-tahazzubu siyasi wal inqisamul madhhabi, karkasuwa ƙungiyantuwa na siyasa da kuma karkasuwa na mazhaba. Wannan su ne tushen farko wanda aka samu rabuwar kai a wannan al'umma ta Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Bi ma'ana, a lokacin da aka fara samun ƙungiyoyi suka fara sa kai masu ra'ayoyi wanda ya sa'a ma na jamhurul musulmina a wancan lokaci. Ƙungiyar farko shine Khawarij, da mun yi bahasi akan Khawarijawa da kuma matakan da suka ɗauka wanda har ya kai su ga yaƙi ga 'yan uwa, Bi ma'ana suka fara yaƙi ga musulmi ko jamhurul musulmina. Ƙungiya ta biyu shine a Shi'a, su ma dai cikin tawagan musulmi ne suka balle, wanda suna ganin fifikon Ali ibn Abi Talib akan kowa da shi da zuriyarsa. Sannan suna ganin cincintar shugabanci, shi kaɗai cincinci shugabanci da zuriyarsa. Suka wuce iyaka cikin wannan fage, wucewa sosai, har suna ganin cewa ai shi ne kaɗai ma annabi masu wasiya da shugabanci bayan bashi, wanda wannan ba gaskiya ba ne. Tahiya da suka fara tafiya, su ma suka karkasu. Akwai Kaisaniya da Zaidiya da Ismailiya da Ja'afariya al-Ismailiya, wadda tafi kowa bala'i, an gane ko? Sannan amma kowace ƙungiya daga cikin ƙungiyoyin nan, kasuwan nan ta Shi'a, tana sanya shugabanci wani reshe ne keɓantacce ga zuriya Ali bin Abi Talib. Duk wani wanda ba shi ba, to shi ba ahalin shugabanci ba ne ba. Wannan su ne Shi'a. To da haka wannan kaso na ɗaya da na biyu kenan. Kaso na uku shine Jamharatul Muslimina, wanda su za mu magana akan su a yau. Malai ce wa amma jamharatul muslimina, amma su majoratin musulmi. Idan muka ce majoratin musulmi ana waɗanda ba sa cikin tawagar Shi'a, ba sa cikin tawagar Khawarij, wato su ne Ahlus Sunna wal Jama'a, wanda tarin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam suna wannan ɓangare ne. Duk wanda baya cikin jama'a Shi'a, baya cikin tawagar Khawarij, to su ne waɗanda suka tsaya iya inda manzon Allah ya tsaye da su, su ne Ahlus Sunnah wal Jama'a a wancan lokaci har ya zuwa yau, ga waɗanda suka yi koyi ko suka bi sawo irin nasu. Allah ya samu cikin su. Falam yazhabu madhhabul khawarij, su jamharatul muslimina ba su tafi matafiya hawarijawa ba, wala Shi'a, ba su tafi matafiya irin ta Shi'a ba. Walam yarau, sannan ba sa ganin cewa annal khilafata wasiyatun li ahadin, cewa wasiyar shugabanci bayan manzo Allah ba, wato ba sa ganin an yi wa wani mutum wasiya daga cikin mutane. Bi ma'ana ba ɗaya daga cikin sahabbai da annabi masa wasiya da shugabanci bayan ya bar duniya, sai dai isharat da manzon Allah ya yake ta nuni ko yake manuniya a kansa, wanda kuma hakan ya fi dangantuwa ga Abubakar Siddiq radiyallahu anhu wa arda. Wannan shine mawqif na Ahlus Sunna wal Jama'a. Ba sa cewa akwai wani mutum da aka yi wa wasiya da shugabanci a baya, ba kamar yadda Shi'a suka faɗa ba, suka nassantar da Sayyidina Ali bin Abi Talib, wanda wannan ba gaskiya ba ne ba. Abu na biyu, wara'au annal khilafa, su Ahlus Sunna wal Jama'a suna ganin shugabanci dai bayan annabi yantakhabu min akuffa'i Quraish in wujida. Suna ganin cincintar shugabanci ta fuskar zaɓe daga waɗanda suka cincinta ahalin shugabancin, waɗanda suka dace da shugabanci daga cikin kabilar Quraish ne, in har an samu ɗaya daga cikin ɓangaren Quraish, suna ganin cincintar shugabanci ga wanda ya dace cikinsu. Wa yu'awwaluna ma kana bainahum min husumatin, kuma suna fassara da ko tawilin abin da ya kasance tsakaninsu na husuma tsakaninsu da sauran ɗaiɗaikun jama'a ɗin, kamar misalin husuma tsakanin Ali ibn Abi Talib da Muawiyatu ibn Abi Sufyan. Karka ɗauka wayannan ɓangarori da na ambata a yanzu kamar suna da ɓangare da ba, a su dukkan su ɓangare ɗaya suke a babin Ahlus Sunna wal Jama'a ne. Da ma an samu husuma tsakanin Muawiya da Ali bin Abi Talib, wanda ina jin a baya na yi magana ka wannan qadiya da abin da ya dace da ita, tare da cewa maganganu ne guda biyu wanda wasu ke kawowa don cewa shi Muawiya ya yi jayayyar shugabanci ne da Ali bin Abi Talib, wanda kuma wannan na faɗa ba gaskiya ba ne ba. A kadiyar da ta taso shine kadiyar zubar da jinin Sayyidina Usmanu ko kuma ɗaukar fansa dangane da jinin Sayyidina Usmanu, wanda Ali bayan an zaɓe shi, dan Ali shi aka zaɓa a shugabanci ba Muawiya. Muawiya gona ne a Sham kafin mutuwar Sayyidina Usmanu. Amma ta cewa jama'ar da suke binnin suke wajajen Sham jama'a ce, tawaga ce mai yawan gaske. Yawwa. To da haka shi abin da ya ce, Ali bin Abi Talib ya yi jinkiri wajen ɗaukar mataki ko fansar zubar da jinin Sayyidina Usman. Shi kuma ya ce ta ya za a yi jinkiri? Lalle sai an ɗauki fansar jinin Sayyidina Usman ga waɗanda suka kashe shi. Wannan shine abin da ya faru. Sai abin da ya kasance ya kasance. Amma ba wai shugabanci so ya ƙwace hannun Ali ba, a'a. Ya kamata a yi dirasar wannan tarihi da kyau, domin nan ne mabannata suka shigo suka yi barna, su kai ga kafarta Muawiya, su kai ga zaginsa, su tsine masa har shi har mahaifinsa. An gane wannan da kyau? Da haka su Ahlus sunna wal jama'a, ɓangaren musulmin da ba sa cikin shi'a, ba sa cikin khawarij, Ali bin Abi Talib da ciki, Muawiyatu ibn Abu Sufyan yana ciki, da sauran dukkan tawagar sabai gaba ɗaya. To ba sa ganin abin da ya faru tsakaninsu na wannan husuma har ta kai ga inda ta kai. Suna ganin wannan, suna tawilin wannan abin kawai, wannan husuma bi annaha kanat ijtihadiyya, ijtihadi ne, kowa yana ijtihadi na ganin ga abin da daidai, yayin da dan uwansa yana ganin shi kuma ga abin da ya zama daidai. Da haka ababe ne na ijtihadi, babu kuma ɗaya daga cikin su wanda ya kafirta wani, don a gane wannan da kyau. Muawiya bai kafirta Ali bin Abi Talib ba, Ali bin Abi Talib bai kafirta Muawiya da tawagarsa ba. Kowannen su yana da tawilin da yayi ko ijtihadin da yake akan wannan matsala. Da haka Ahlus sunna jama'a ba taɓa rabuwa ba da ɗai, ba su taɓa rabuwa ba ta yadda za su kafarta juna ko su ainihin la'anci juna, ba a taɓa wannan ba. Kuma za a yi kace idan wanda yake bai karanta tarihi ba, ta yi ce to amma ya aka yi suka kashe, aka yi faɗa har wasu suka kashe wasu. Duk wannan ababen ijtihadi ne muke maka magana a kansa. Kuma da ya qadi Allahu amran kana mafa'ulan, da Allah ya zartar da abin da zai zartar, hakan ta kasance. Kuma faɗa tsakanin musulmi da musulmi baya nuna kafirtarsu, baya nuna kafirtarsu. Yawa, ko musulmi ya ɗau makami, ɗaya ɓangaren ya ɗau makami, aka haɗu aka gwabza faɗa, baya nuna kafirtarsu a wannan faɗa. Domin Allah cewa wa in ta'ifatani minal mu'minina qatatalu, sai ce fa aslihu bainahuma fa in bagat ihdahuma ala al-ukhra fa qatilu allati tabghi hatta tafi'a ila amrillah. Kaga ya ce wa in ta'ifata, sai ce minal mu'minina, idan jama'a ɓangare biyu suna faɗa, sai ce daga cikin mu'minai. An fahimta da kyau? Allah bai ce daga cikin kafirai ba, tare da cewa a ɓangare biyun ɗaya ɓangaren ya fi gaskiya, ɗaya ɓangaren an fi shi gaskiya. Ɓangaren Ali bin Abi Talib shi ya fi gaskiya wajen wannan rigimar da ta taso. Ɓangaren Mu'awiya sun yi kuskure, amma tare da hakan babu wanda ya kafirta a cikinsu, don babu wanda ya da gangan, duk ababen ijtihadi ne. Ina fata an gane wannan. To sai mala ya ce kana lahu atharan fi anna al-khawarija rafadu al-ahaditha. Ya kasance wannan hazal inqisamu siyasi ko wannan kason na siyasa. Idan an ce siyasa shine maganar shugabanci. Wannan suna ganin wane ya cancanci zama shugaba, wane na ganin cancanci shugaba, kamar yadda ake targima ma dai a yau. Wannan al'inqisamu siyasi kenan. To wannan inqisamu siyasi, rabuwa ko karkasuwa a siyasance, kana lahu atharan, ya kasance na da wani tasiri nasa mai zaman kansa, fi anna al-khawarij, wanda ya kai ga su hawarijawa, rafadul ahadith allati Rawaha Usman aw Ali aw Muawiya. Sai suka watsar da dukkan hadisan da Sayyidina Usman ya ruwaito, ko Ali bin Abi Talib ya ruwaito, ko Muawiya ya ruwaito. Kaga kenan su ba sa cikin dukkan tawagar nan gaba ɗaya. Wannan ita ce matsalar farko da aka samu. Duk hadisin da ya zo daga Sayyidina Usman suka rafa ɗinsa, wato suka kakkaɓe shi, suka bijire masa. Duk hadisin da ya zo daga Ali bin Abi Talib ba su karɓa ba, haka hadisin da ya zo daga Muawiya ba su karɓa ba. Aurawa sahabiyun, ko kuma hadisan da wani sahabi ya ruwaito, mimman nasaru wahidan minhum, daga wanda ya taimake ɗaya daga cikin tawagar nan guda biyu. Bi ma'ana wanda da ya taimake ya shiga cikin tawagar Aliyu, shi ma suka ce ba sa karɓa hadisinsa. Wanda ya shiga cikin tawagar Muawiya, shi ma suka ce ba sa karɓa hadisinsa. Wannan hawarijawa kenan. Da aka waraddu kull ahadithahum, Suka ture dukkan hadisan jama'an nan na musulmi, wa ara'ahum, da ra'ayoyinsu, wa fatawiyahum, da fatoyin ma da suka bayar, suka ce duk sun rusa su, ba sa karɓa. Daga babu wata ƙungiya a duniya wata kawo ma musulunci tarnaki da bala'i farko kamar Khawarij, kafin Shi'a su zo su assasa nasu daga baya. Waqtasaru ala ma rawa amman yardunahum, suka takaita karɓar ruwayar hadisi ga kan akan wanda suka yarda da shi kadai. Wa ruwayati ulama'ihim, suka takaita karɓar ruwaya ta malaman su kadai. Wa fatawiyahum, da fatoyin malaman su kadai. Kamar yadda a yau ka ce kai, bi ma'ana kai malam wane ne kawai kai yadda da shi, abin da malam wane ya faɗa kam kai kam sami'ina wa atana, amma abin da wannan sai ya faɗa gaskiya baka yadda ba. To ka wannan ka kai dan ƙaramin hawariji ne, eh, ka kama hanyar hawarijawa, wanda musulunci bai tattara akan mutum guda ba, duk sahabbai ma babu, balantana wa'inda ba su ba, wa man ba'duhum. Shaykhul Islam Ibn Taymiyyah Al-Harrani Ad-Dimashqi rahimahullah a cikin littafinsa na Raf'ul Malam an al-A'immatul Ilam ya kawo magana a cikin littafin, ya ce al-ihatatu bi jami'i hadisir rasul la yumkinu iddi'ahu qat li ahad. Yace da'awar kewayowa game da sanin hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ce babu wanda ya taba da'awar haka. Yace ko cikin sahabbai ma ba a samu ba, babu wani sahabin da za a dora shi a ce duk abin da annabi ya faɗa ko ya aikata shi ya taro su gaba ɗaya, bi ma'ana ya san su. Sai kawo misali ya ce domin annabi sallallahu alaihi wasallam ya rubbama ya kunu fi safarin, tayi annabi kasance cikin halin tahiya ko dai wani abu kan da kama da haka, yayin da yake tare da wa'insu tawaga na sahabbai, yayin da baya tare da wasu, ya ce ya qulu shay'an aw ya fa'alu shay'an, tayi annabi ya faɗi wani abu a lokacin ko ya aikata wani abu. In abin da annabi faɗa ne, yasma'ahu man fil hadir, wanda yake wurin shi zai ji. Idan aiki ne ya aikata, yarahu man fil hadir, wanda yake halarci a wurin shi fa zai ga aikin da annabi ya aikata. Amma kaga waɗanda ba sa nan ai ba su gani ba, ba su ji ba. To amma waɗanda aka yi da su, su ne kuma suke ɗaukar ilimin su ji yadda waɗansu. To wani sai a ɗau lokaci ma bai ji hadisi ba ko bai ji kabiyar ba. Da haka ilimi yake ta yaɗo a duniyar sahabbai. Babu wani mutum guda da yake luzumtar dukkan abin da annabi ya faɗa, don bai yiwa ko shi na ta da manzon Allah safaran wa hadaran, bai yiwa. Dole a same shi wani lokaci ba'd al-awqat ko ba'd al-ahyan, yayin da kuma ba za a same shi ba a wa'insu lokutan ba. Da haka babu da'awa ta mutum ɗaya da za a ce ai shi za a bi, ba za a bi sauran ba. Musulunci bai zo da wannan ba. In ka ga hatta yasa daga cikin illar mazhaba kenan, illar mazhaba, daga cikin masibar mazhaba, kace kai ga mazhabarku, abin da ke ciki shi ka gamsu da shi kai, da wanda ba shi ba ruwanka. Alhali malamin da kake bi kake danganta mazhabar zuwa gare shi ba komai ya tara ba, ya dai tara iya abin da Allah ba shi ikon tarawa. Yayin da abin da bai tara ba kuma yana ɓangaren wa'insu wani ko wa'insu, to kace ba za ka karɓa ba, kai mazhaba ku ta ishe ku, komai ke ciki kenan an gama addini. Wannan kuskure ne, Allah ya sa a gyara. Sai malam ya ce wannan ita ce dai matakan da hawarija suka ɗauka, ba sa karɓa kowane hadisi sai daga ainihin abin da ya zo daga malamansu, ba sa karɓar fatawar kowa sai wadda ta zo daga malamansu. Wa kazalika shi'a ishtaratu fi qabul alhadith. Malaci haka nan kuma shi'a su ma sun sharɗanta wajen karɓar hadisi. Wani sharaɗi shi'a suka kawo? Da haka in kana magana da shi'a ka san da wa kake magana. Duk wanda bai san wato sharaɗi na shi'a ba, bai san ƙa'idodin da suka istilahi na shi'a ba, ko ka zauna da shi'a kawai za a yi surutu ne kawai a tashi har lokaci ya kare ba a cin ba wata manufar da aka cimma. Amma ka karanci meye ƙa'idar su, meye sharaɗin su, duk inda suka ɗaukaci, amma ai sharaɗin ku kaza ne.
To tun daga sharaɗin da a samu bambanci tsakanin mu da su, tsakanin Ahlus sunna da su. Sharaɗin shine an yakuna min riwayati Ahlul Bait. Su ma duk hadisi da za su karɓa sai ya zama riwaya ne daga gidan Sayyidina Ali. Kuma in suka ce maka Ahlul Baiti, kar ka ɗauka suna nufin gidan manzon Allah ne gaba ɗaya. A'a, suna nufin kawai Fadima da ƴaƴanta jikokinta. Su kawai Shi'a suke nufi da wa Ahlul Baiti. In ba haka ba, ai Fadima ba ita ba ce wato ainihin cikin ƴaƴan manzon Allah ba. Kuma kar ka manta da wani abu kai dan uwa Ahlus sunna, su Shi'a ba sa lissafin annabi na da wasu ƴaƴa in ba Fadima ba. Yawa, ka gane wannan. Sun ce annabi bai da wasu ƴaƴa da ya haifa in ba Fadima ba. Amma ina suka baro Alqasim, wanda ana wa annabi kunya da Abul Qasim? Ina suka baro Abdullahi? Ina suka baro abin nan Ibrahim? Ina suka baro Ruqayya? Su Ummul Kalsum, duk ina suka baro su? Duk baka jan ambaton su a Shi'a. Fadima ce kawai. To da haka sharaɗin da suka gindiya ma kansu shine ba sa karɓar duk wata rawaya sai wadda ta tattar daga gidan Sayyidina Ali. An gane wannan da ke wal fatawa allati sadarat anhum, da fatawoyi da suka zo daga gidan Sayyidina Ali. Wa bi hada, to kaga kahin mu ci gaba yanzu, ta za a yi tafaki da Shi'a don Allah in ana tattaunawa ma akan addini, ta za a yi wannan abun da suka yi fa? Da za a kasa hadisan manzo Allah kashi 100, ba su wuce su kwashi kashi 10 ba, ba su wuce su kwashi kashi 10 ba. Yanzu mutumin da aka abu kashi 100 ya ɗauki kashi 10, su kashi 90 ina za a da su? Yanzu ya za a yi? To in kace za ka tattauna da shi ta huska addini, ta ina za a kama? Kaga rigima kawai za a yi. Yawwa, ke yasa da Shi'a da Tijjaniya kullum in kan maimaita, a ƙa'idar tsarin da suka zo da shi, tsari ne na wani addini mai zaman kansa wanda ya sa a musulunci ta kowace huska. Na faɗi haka kuma yana na maimaitawa. Duk wani da yake ganin ba haka ba ne ya ƙalubalance ni kan abin da na faɗa, kuma zan gaya masa dalili. Addini ne mai zaman kansa, amma ana rabawa da musulunci don ya karɓu, amma bisa alhaƙiƙa wallahi ba musuluncin ne ba. Ka ɗauki ƙadiyar farko ko ta Tijjaniya, ina jin dai cewa ai Tijjaniya daga Tijjani ne ko asalan. To ka koma ma asalin menene, ta ya aka samu Tijjaniyar, akan mi aka gina, kan gaskiya ko kan ƙarya, kan shari'a ko kan hakika? Ya kamata ka yi tambaya cewa ya haɗu da Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya ga Annabi, Annabi ya bashi ɗariƙa. Duk shehin da ka tamba zai gaya maka haka. To tambaya, a shari'a ne ya ga Annabi ko a hakika? Don ku abubuwan nahu guda biyu ne. Wani lokaci ɗan Tijjaniya ya ce na tare da shari'a, amma hakika ya fi gabatar da hakika akan shari'a. Ko kaji ya ce shari'a yake bi, ya faɗa maka hane don taƙiya irin ta 'yan Shi'a. Don haka a babin taƙiya a wajen ɓangaren shari'a sun yi kamanceceniya da muwafaka da 'yan Shi'a wajen taƙiya. Ya ce maka ai shari'a ya yarda da hadisai, ya yarda da Ƙur'ani, amma alhaƙiƙa haƙiƙa ita ce ke gabansa. To kuma in kace in ya ce da kai a haƙiƙa a shari'a ne Tijjani ya ga Annabi, Annabi ya bahi Tijjaniya, to ka maka nassin shari'a. Domin Allah ya shari'a lakum min ad-dini ko ma wasa bihi Nuhan wallazi awhayna ilayka wa ma wasayna bihi Ibrahim wa Musa wa Isa an aqimu ad-din wa la tatafarraqu fi. Allah ce kabura adal mushrikin ma tad'uhum ilayhi Allah yastabi ilayhi man yasha wa yahdi ilayhi man yunib. To kaga a nan Allah ya ce ya shar'anta maka shari'a ta addini, ya shar'anta. To ita shari'a muke magana akan ta. Da Allah ya zo zai magana kan waɗanda za su kawo shari'a tasu, Sai ce am lahum shuraka'un shara'u lahum min ad-din ma lam ya'zan bihi Allah falawla kalimatul fasli laqudiya bainahum wa inna adh-dhalimina lahum azabun alim. Kaga cewa lalle wasu su shar'anta, Allah ya ce ko suna da wa'ansu abokan tarayya ne shara'u lahum min ad-din, wa'anda ka shar'anta mu shari'a ta addini kamar Tijjaniya da sauransu. Am lahum shuraka'u shara'u lahum min ad-din ma lam ya'zan bihi Allah. Shin ko suna da wa'insu abokan tarayya ne wa'inda suka shar'anta mu shari'a ta addini abin da Allah bai yi izini a kansa ba? To kaga in mutum ya ce akwai a shari'a, to sai ya kawo ko? Ya kawo inda aka ce bayan mutuwar manzon Allah shekarun da yayi, domin an haifi Tijjani bayan manzon Allah bar duniya shekara 1150. 1150 aka haife shi. Sannan ya tashi girma ya karatu har ya ga annabi, annabi ya ce annabi ya bashi ko? Kaga dai ba shaida, ba shaida. Mu ko ma shahinna illa bima alimna wa ma kunna lil ghaibi hafizin. Mu ba ma shaida sai abin da muka sani, sai da ilimi. Ilimi ko shine kace Allah ya ce annabi ya ce, to sai ya zama shaida. An gane ko? To tunda da wannan shekarun annabi ya bar duniya, kuma duk da hakan ya ce ya ga annabi, annabi ya bashi. Don tambayar ita ce, a shar'ance ne ya ga annabi ko a hakika? Mu dai mun san a shari'a babu, a shari'a babu. To da haka in za su gaya maka su ce maka ai ya gan shi ne, sai su koyi maka, ba za su warware maka matsalar ba. Amma mu abin da muke tabbatarwa shi ya ga annabi a hakika. Menene hakika? Shine abin da ba shari'a ba. Kawai ka taɗe shi abin da babu Allah ciki ba annabi. Domin shari'a shine Allah ya ce annabi ya ce. To su kuna su haddasani kalbi an rabbi. Ko? Ya zuciyata ta bani labari daga Allah. Ya zuciyata ta gaya masa daga Allah kaza. Wannan shine hakika. Kuma a hakika, ita hakika tunda ba shari'a bace, shari'a ce ke cewa halal haram. To a hakika babu halal babu haram. Bi ma'ana a komi halal ne. Ita ce hakika. Domin na taɓa ganin mutanen ɗan anti suna shan giya, kuma giyar da aka sha sai aka ɗora ma ƙur'ani kwalbar giyar, tunda su a hakika komi halal ne. To kaga kenan idan Tijjani ya ce ya ga annabi, sai mu abin da muke ɗauka ya gan shi a hakika ba a shari'a ba. Yawwa, dan da duk abin da ya faɗa, duk abin da aka faɗa a hakika dama ba shari'a ba ne. To galibin Tijjaniya suna tafiya ne kan hakika in baka sani ba, galibi. Domin cewa ma kawai Tijjani ya ga annabi a wannan shekaru da mutuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya nuna yadda da wannan ma, duk wanda ya yadda da wannan ya kamata ya yadda da alfa lailan wa laila, labarin dubu dubu nawa, labarin dubu da nawa da nawa, alfa lailan wa laila, labarin 1001 kenan ko. In dai haka yadda Tijjani ya ga manzon Allah, ka gazgata, ka kudurce, kai yadda, ya kamata labarin alfa lailan wa lailan ma ka gazgata shi. Kuma me za wani zai zo ya faɗa yanzu ka ce da shi ƙarya yake yi? Ni ɗin nan yanzu ba kowa ba, idan ni mafarki ni ce na ga annabi ya ce man kaza, kai suka ƙaryata ni? In ka ce ƙarya ne kai, sai ce kai ma naka ƙarya yake, ko ba haka ba? Tunda ai ni ban da shaida, kai shi ma bai da shaida, ko yana da shaida? Da Allah Tijjana da shaida da ya ce ya ga annabi, waye shaidan shi? Ka san dai ko hadisi ba a karɓa a haka haka kawai, haka kawai a ka'idar ilimin hadisi ba. Balantana ma Tijjani bai yi lokacin usulin ruwaya ba. Balantana ba ya lokacin usulin ruwaya. Ko ka taɓa yin sunansa haddasani Tijjani an fulani an fulani ƙali ƙala rasulullah, ka taɓa ji? Ai ba za ka taɓa ji ba. Shekara 150 wasa ne da mutuwar manzon Allah. Ya kamata ku gane wannan fikira ta ku ba ta yi ba. An gane da kyau? Da haka ba a shari'a Tijjani ga annabi ba, ƙarya ne. Kuma kun isa ku kawo a shari'a, ku kawo.
Ni jocin yana yayi ya ɗauko hadisin maholki, annabi ya ce duk wanda ya gan shi gaskiya ne. Ƙwarai kuwa, duk wanda ya ga annabi a maholki gaskiya ne. Amma ina annabi ya ce in an ganshin kuma zai ba da wani abu ya zama addini? Akwai shi muke so ku kawo ai, ba gana annabi ba. Ni ɗin nan ina ce maka na ga annabi so nawa, kana ai ba za ka karanta ne ba. Yadda shi ka yadda da shi ya cewa ga annabi, duk da cewa shi ya ga annabin, mu ɗauka ga annabin ta, amma cewa annabi ya bashi Tijjaniya wani abu daban wanda annabi bai taɓa yi ba, sabai ba taɓa yi ba, sai shi aka ba, wannan muka ce ƙarya ne. Ya ga annabi ga annabi ba, wannan kuma Allah shi ne shaida. Da mu ba ma inkari game da ganin manzan Allah. Yawa, ko ƙarya kai kace ga manzan Allah, sai mace maka haka ne, tunda ya ce za a gan shi. Ta amma a ganshin ya ba da wani abu na addini, ya zama addini, ya zama musulunci, wanda za a samu tawaga su yi tabi, to shine muka ce ba mu yadda ba. Yawwa, an gane da kyau? Na'am. Yawwa, sannan kuma ganin nasa ma kar ka ga shaidan ka ce kaga annabi. Eh, dan tana yiwa wallahi shaidan ya bayyana gare ka ka ce ai wallahi kaga annabi. Akwai siffofin da annabi ya faɗa wanda in an gan shi a haka shi din ne. Yawwa, wa khairan insha Allah. To da haka sai ya ce ina ne?
وبهذا كان لهم.
Sai malam ya ce wali haza ko?
وبهذا.
Na'am.
وبهذا.
To na shiga wani layi.
Shafin ƙasa na 14, farkon shafi.
Na ɗan abin ya da yake ta ɗahi sama ne. Da aka sai ya ce wa amma jamhurul muslimin ko aw bi hada kana lahum aidan fiqhun khasan, afwan. Da wannan ne zama su Shi'a suna da wani fiqhu na musamman wanda suka keɓance da shi. Da haka fiqhun da Shi'a suke da shi ba irin fiqhun da Ahlus sunna wal jama'a suke da shi ba ne a addini. Da haka in za ka tattauna Shi'a ka san wannan. Yawwa, duk abin da za su kawo na fikihu za su kawo abin da malamansu suka faɗa ne kaɗai, ba za su kawo fikihun da sahabbai suka tafi a kai ba, ko na tabi'ai, ko na tabi'ina, ko atba'u tabi'ina, ba za su kawo wannan ba, ko na su Imamu na Maliki, Imamu Darul Hijra, ba za su kawo wannan ba. Za su kawo na fikihu ne daban nasu, wanda kai baka ma ka san cewa wannan fikihun gaba ɗayansa ma saɓani ya sa'a wa abin da magabata suka tafi a kai. Domin su fa yanzu kamar yadda muka faɗa, babu wata fatawa daga manyan sahabban nan da mabiyansu wanda suke karɓa. To kaga yaushe za a daidaitu da su? Yasa duk wanda ya tsaya yana cewa wai ai sabanin Shi'a da Ahlus Sunna saɓani ne na mazhaba kaza, wallahi bai san ma me yake yi ba. Wallahi ya wuce nan, saɓani ne na addinin musulunci da abin da ba shi ba. Ka gane wannan da kyau. Sai malai ce wa amma jamhurul muslimin, amma kaga majoritin musulmi, fa kanu yahtajuna bi kulli hadisin tawaffarat riwayatihi ash-shurut al-matluba. Majoritin musulmi a ɓangaren Ahlus sunna wal jama'a su sun kasance suna yin hujja da dukkan hadisin da ruwayarsa ta, wato sharadi na ruwayarsa ya zama cikakke wanda ake nema daga ruwaya din. Ai mun faɗa tun daga sahabbai da suke tausiki na hadisi, al-istisak, wanda mai magana a kansa. Da haka su Ahlus sunna wal jama'a bila tafriqun baina sahabiyyin wa akhar, ba su bambancewa da rabi tsakanin sahabi wani da wani. Ka gane tun farko inda matsalar ta taso, su wa'ancan sun ce ba sa karɓar waya sai daga gidan Ali. Amma musulmi ɓangaren Ahlus sunna wal jama'a wanda ba Shi'a ba, ba Khawarij ba, duk sahabbai gaba ɗaya, duk wanda ya ruwaito hadisi ga manzon Allah, Karɓa suke yi, kuma mun faɗi yadda suke karɓa hadisi, al-ittisaq suke yi. Idan wani ya faɗi magana da shi kaɗai ya faɗe ta a taron jama'a, sai a ce a tare da wa ka ji magana ɗin, da a samu shaida. Ya ce ai wani da wani ma suna wurin. An gane ko? Akwai ɗaiɗaikun sahabban da ake wa wannan, amma sanannun sahabbai irin su Abi Huraira, irin su Umar dan Khattab, da irin su Abubakar Siddiq, irin su Talha ibn Zubair, irin su Sa'id ibn Musayyib, abin nan Sa'idu, me zan kira shi? Ibn Zaid da sauransu. Wayannan manyan sahabbai babu wanda zai cewa ya ce manzo Allah ya ce ai masa inkari, babu. Saboda dukkanin wayannan manyan sahabbai masana ne, kuma wayanda suke magana kan abin da suka sani. Ba irin lokacin zuba ne da mutum zai shaɗa da ƙarya, wani ya hau mambari ma shi ƙarya takwas ya sauko. Duba haka suke ba. Amma wanda suke shakka tai ko suke ganin rauninsa, in ya faɗi magana ce to wa ke wurin, in ya ce da wani da wani da wani sanannu, shi kenan. Kaga kenan shi ashe sharaɗin karɓar hadisi ba wai malaman da suka biyo baya suka ɗaura kawai ba. A'a, tun duniyar sahabbai, ina gaya ma, tun duniyar sahabbai aka ɗauki mataki wajen tabbatar da riwaya, hatta da karatun Alƙur'ani. Ai mun faɗa, mun karanto a baya, yayin da wani daga cikin sahabbai yayi karatun ƙira'a, yana ba da sallah, ya ƙira'ar da Umar bai san ƙira'ar ba, mana ba haka ya koya daga manzon Allah ba. Yayi kamar cakumo shi daga sallar, sai dai haƙuri har sai da aka gama. Sai ya jawo shi ya ce da kai, na ji kai karatun da ba haka annabi kan ce. To ni annabi kantar da ni shi. Yace to mu je. Da haka aka to har wajen manzon Allah, aka raba gardama. Manzon Allah ya ce karanta, sahabin ya karanta. Manzon Allah ya ce haka aka saukar. Kai ma Umar karanta. Ya karanta qira'ar da ya koya daga manzon Allah. Manzon Allah ya ce haka aka saukar. Yace inna ma unzila qur'ana sab'ati ahrufin, an saukar da Qur'ani akan harfofi guda bakwai. To kaga annabi sai kashe wutar. To kaga wannan tausiki ne duka al-ittisaqo ne yawa, dan kar wani waje ya kawo abin da ba shi ba. To da haka ka kwantar da hankalinka, kar ka ce wai su Imam Malik su fara rubutu su fara tantancewa da waye da waye. Tun sahabbai suna rayi akwai ka'ida ta karɓar magana. In mutum ya faɗe ta ya ce daga manzon Allah, akwai ka'idar da suke bi su tabbatar. An gane wannan da kyau? Da haka Ahlus sunna jama'a ba sa bambance karɓar hadisin wani sahabi da tsakaninsa da wani. Wa ya'khuduna bi fatawi sahaba. Da haka Ahlus sunna wal jama'a suna karɓar fatoyin sahabbai gaba ɗaya, wa ara'ahum jami'an, da ra'ayoyinsu gaba ɗaya. Wuri Allahumma wuri ɗaya ne wanda wata ƙa'ida take cewa shine ko idan wani sahabi ya faɗi wani zance wanda sahabbai suke masa inkari, ko kuma sahabi ya faɗa wani sahabi ya faɗa saɓanin wannan, sai aka ce nanzur ila adillatihim wa nurajjihu ma rajjahu dalil. Za mu duba dalilan da kowannen su ya kawo, sai mu rinjayar da abin da dalili ya rinjaye a kansa. Wanda kuma ya faɗa aka yi mai sai aka ci haba haba haba, shi maganarsa kuma daga nan tun daga da an aje ta. Kamar Bilal misali da zan kawo, Bilal ya taɓa magana fatawa ya ce ana layi da zakara. Sauran sa suka ce masa kai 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 Bilal, sai ya shiru. To kaga magana tun daga nan an roshe ta. Yawa, ba a layi da zakara, abin da ake layi da shi bahimatul an'am, abinna al-ganam, al-ma'zu, al-ibil, al-baqr, su ake yi bahimatul an'am. Ko gara ba za ka kamo adawa ka ce kai laida ita ba, ba ta ciki. Ka goyi san akuya ce ko? To bahimatul an'am ake. Da haka fatawar da ya bayar sahabbai ba su bar shi ba. Yawwa, to kaga tun daga nan aka roshe fatawar. An gane da kyau? To wannan shine a manhajin Ahlus sunna, haka ake karɓar, ake mu'amala da wayannan shugabanni, wayannan sahabbai. Wa alal ragami man ankara zalika kenan. Ya yan uwa, wa alal ragami min ittifaqi jamhur ulama muslimina, Ala hadhihi al-khutta al-mawdu'iyya fi qabul al-hadith. Mala ya ce ki da so bisa ga ittifaqin majoratin malaman musulunci akan wannan taku wanda yake azajje tsararre fi qabul al-hadith, wajen karɓar hadisin manzon Allah, da itibarin sahabar jami'an, lura da sahabbai gaba ɗaya, adulan wa muwathiqina, duk sahabbai adalai ne gaba ɗayan su, sannan kuma duk sahabbai amintattu ne. Don haka babu yadda zaka zo ka ware mana wani sahabi ka ce baya cikin amintattu. Wannan shine aqidan mu. Wannan kun bai nuna ba sa, wato ba sa yin kuskure ba. Dan da dama matasan jahilci in an ce adali sai su ɗauka wanda baya laifi kwata-kwata. A wannan sai dai annabawa ka same shi a can. Yawwa, sahabbai suna saba dan su bashar ne. Kuma ya kamata ka gane wane ne adali, kar ka je ka buga kanka a gini. Yawwa, idan an ce mutum adali ana nufin wanda alkhairin sirrin jayi sharrinsa. Ko a garin kun an samu wannan, to sunansa adali, wanda alkhairin sa ya rinjayi sharrinsa. Da wannan ne muke wa sahabbai kyakkyawan zato, alkhairin sahabbai ya rinjayi sharrinsu. Da haka muke ɗaukar su adalai ne gaba ɗaya. Ka gane wannan gabar? Wannan shine manhajin mu na Ahlus sunna wal jama'a. To, dunan nazari ila mawaqifahum as-siyasiyya, Ahlus sunna wal jama'a ba sa dubi kan magabatan nan game da matsayinsu a siyasa. Dan wannan ya ce Abubakar ya cancanta, wannan ya ce Usman ya cancanta, wannan ya ce a wani ya cancanta. Wannan abu ne na siyasa, ba shi ya raba ba. Domin ko a yanzu an tsaye da mutane biyu, sai wani ya ce wane ne, wani ya ce wane ne, ko wannan wani abu ne daban, al'amari na siyasa. Min qadiyatil fitnatil kubra, tun daga qadiyya, matsala ta fitina mafi girma wadda ta fara aukuwa. An gane da kyau? Da haka wannan shine mawqif ɗinmu na Ahlus sunna wal jama'a game da wa'annan sahabbai. Hadisan su gaba ɗaya muna karɓa, yawa, fatoyin su gaba ɗaya muna karɓa. Da haka abin ba mazhabanci ba ne, ba kungiyanci ba ne, ba su da mazhabanci, ba su da ainihin kungiyanci a cikin su. Shi yasa muke cewa duk wanda yake so riko da addinin asalinsa, ya bar duk wani tarkace da ya biyo baya, to ya koma ya riko da abin da wa'annan magabata suka tafi a kansa, sai zauna lafiya. Allah ba mu ikon tsayuwa akan abin da suka tafi akai. Wannan kuma shine fahimtar mu, kuma shine aqidar mu. Shi yasa kullum mukan da aya ko hadisi muna cewa ala fahma salafus salih, ka fahimce su gwargwado yadda magabatan nan suka fahimce su. In ka kuskure ba fahimtar su, to taka ce kuskure, ta su ce gaskiya. Wannan shine mawqif namu. Allah ya samu dace. Abinda muka faɗa muka faɗa masa ga daidai, daidan daga Allah ne. Muna fatan Allah ta'ala ya ba mu iko aiki da daidai. Inda muka faɗa muka yi kuskure, kuskuren daga gare mu ne. Muna fatan Allah tabaraka wa ta'ala ya shafe kuskuren a cikin zukatan mu, ya gafarta muna. Haza ma indi. Subhanaka allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wa assalamu alaikum wa rahmatullah.